إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 29 ne ko da takwas? To, yau muna 28 ga watan Dhulqa'da, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Kuma wannan littafi da muke gabatarwa a yau shine Alwajiz fi Aqidati Salaf Salih. Kuma wannan shine karatu na 24 a cikin wannan littafi a nan markas. To yau za mu shiga sabuwar gaba, ar-rukunu thalith, kamar da muka ji rukunai na imani. Rukunan imani guda shida, mun karanta guda biyu, al-imanu billah, mun ji yanda abin yake. Sai al-imanu bil mala'ika, shi ma mun ji yanda abin yake. To yau za mu shiga rukuni na uku, shine al-iman bil kutub, imani da littattafan da suka sauka daga sama: At-Taura, Injila, Zabura, Suhufu Ibrahim wa Musa, Alqur'ani. Duk littafin da ka ji labarin shi, to sai ka yi imani da shi, sannan za a ce kana da imani, imanin ka ya cika. Saboda haka yau gabar al'imanu bil kutub. Mala ya ce Ahlus sunnati wal jama'a yu'minuna wa ya'taqiduna i'tiqadan jaziman anna Allah azza wa jal anzala ala rusulihi kutuban fiha amruhu wa nahyuhu wa wa'duhu wa wa'iduhu wa ma aradahu Allah subhanahu min khalqihi wa fiha hudan wa nur. Qala Allah ta'ala: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Wannan gaba ta al-imanu bil kutub, mala ya ce Ahlus sunnati wal jama'a su kam yu'minuna, sun yi imani, wa ya'taqiduna, sun kuma kudurce, i'tiqadan jaziman, yankakken i'tiqadi wanda ba wani shakka da ke fada mai, da cewa annallaha azza wa jalla anzala ala rusulihi kutuban, Allah ya saukan ma manzanninsa littattafai. Annabi Musa at-Taura, Annabi Isa Injila, Annabi Muhammad al-Qur'ani, bai daban-daban. Nabi Dawud Zabura, ga sunan. Saboda su annabawa su kaɗai ne jagororin duniya kaf zuwa ga Allah. Ba wanda Allah ya naɗo banda annabawa su zama jagororin mutane zuwa ga Allah. Duk wanda ya saki wannan zariyar bai kaiwa ga Allah. Akan haka kowanne da littafi ya zo, ga littafi ga manzo, tahiya ba ta yiwuwa sai an haɗa biyu. Eh, ga ƙur'ani kenan, ga hadisi. Ba wanda ya isa je wajen Allah ya yi addini bai haɗa biyun ba, ga manzo ga littafi. In ka ce ka riƙe littafin ka wurgar da manzon da aka baiwa littafin, ka faɗi, baka riƙe komai ba. Allah ya san baya yiwuwa sai sun haɗu biyu.
Ga manzo, ga littafi. Shi yasa haka yayi tai ya aiko manzo, haɗu shi da littafi, har aka zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan ya zo kuma ga littafi, ya fassara littafin. Fassarar littafin da zai yi duk sunan shi hadisai. Kuma kowane annabi da ya gabata ɗauke ki da wa'annan abubuwa. Saboda haka ahlus sunna sun yi imani da wannan. Allah ya sauka mu manzanninsa littattafai, fiha amruhu, ai dalilin saukarwa cikin littattafan nan akwai mi umurninsa. Tunda kai ka gano shi yayi ka, shi ya kamata ya tsara ma yanda zaka rayu. In ka ki ya tsara ma yanda zaka rayu, baka rayuwa nan, baka rayuwa can. Rayuwa mai kyau ba zai yi gare ka ba, sai ka bari ya tsara maka ne. Wa nahyuhu, da haninsa, duk a ciki littattafan da annabawa suka zo da shi. Wa waduhu, da me alƙawalinsa na wanda ya yi aikin alkhairi gidan aljanna. Wa wa'iduhu, da kuma alƙawalinsa na wanda ya yi aikin sharri makomarsa gidan wuta, duk a cikin wannan littafi. Wa ma aradahu Allah subhanahu min khalqihi, da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala nufata daga halittunsa. Duk abin da yake halittunsa a cikin littafi, sai da Allah ya faɗa mana a cikin littafi. Wanda ba mu gane ba, manzo ya fassara. Wanda manzo ya yi shiru, to haka abu yake da muka gan shi. Wa fiha hudan wa nur, a cikin kowane littafi cikin su akwai mi shiriya da haske. Qala Allah ta'ala, ce Allah ta'ala ce: amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna. Lalle manzo shi kam, shi manzon da kuke tare da shi, yayi imani da abin da aka sauka mai alqur'ani. Shi ya fara, manzon Allah ya fara imani da alqur'ani ko daga nan sai suwa, wato min rabbihi wal mu'minun, sai mu'mine. Suwaye? Sahabbai, su suka fara. To haka ake yi. Yanzu duk waɗanda suka biyo baya, to ga sunan Qur'anin ba ka da shi ba, to manzon yayi imani da abin da muka sauka mai, da shi da mu'minai. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ka gani ba? Kullun amana billahi, dukkansu sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah. Kaga imani ake buƙata. Wa kutubihi, abin da muke kai. To in manzo da mu sun yi imani da su, to mu ina za mu saka muka ki? Sannan wa rusulihi za mu zo a kai. Wa anna Allah anzala kutubahu ala rusulihi li hidayatil bashariyya jam'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafansa akan manzanni, yayi haka ne li hidayatil bashariyya jama'a, don shiryar da ɗan adam gaba ɗaya. Jama'a ai jami'an. Qala ta'ala, Allah ya ce: alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka. Wani irin littafi ne, gudan littafi, anzalnahu ilayka, wanda muka saukar da shi zuwa gare ka. Me yasa aka saukar da Qur'ani? Ko litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane. Jama'a, la liyukhrijan nas, ba don mutane su fita da kansu ba, kamar da su suka yi bai hita wallahi. A'a, litukhrijan nas, Allah ce kai manzo don ka fitar da mutane min adh-dhulumati ila an-nur, daga shirka zuwa tauhidi, daga duhu zuwa haske, daga duhai na jahilci da shirka da bid'o'i zuwa ga haske na tauhidi da sunna da imani. Amma bi idin rabbihim, Da izinin mahaliccinsu. Ila siratil azizil hamid. Ku duba wannan aya, na daga cikin aya da 'yan tatsi ne, wato ta gama da su kaf. Don gashi da Allah ya tashi sai tura damiri zuwa ga manzon Allah. Ko littafi ne da muka saukan shi da shi zuwa gare ka kai Muhammadu Rasulullah, kuma mun yi haka litukhrijan nasa, kadiba fa, don ka fitar da mutane, kuma da wuri ko litubayyana, kuma don ka bayyana shi ga mutane. To ina bayanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam? To manzon Allah aka ci dole kuka kawo mana maganar shi, ina take? Ko ya ki aiki da Alƙur'ani, bai yi abin da Allah ya sa shi ba? Muna so mu sani masu suka. Yanzu manzon Allah bai yi abin da Allah ya sa shi ba da ya ce don kai manzon Allah ka fitar da mutane. Bai yiwa ko yayi shiru a ce ya fitar da mutane. To tunda dai Allah ya ce don ya fitar da mutane, to yanzu ina maganganun da ya yi don fitar da mutane, ina suke? Ko manzon Allah ya ƙi bin umarnin Allah? Don ba a ce su fita da kansu ba, Qur'ani kawai su fita da kansu, wallahi ba su iyawa. Ba wanda duk duniya, ba wani, wallahi har sayyidina Abubakar ba zai taba iya fita da Alqur'ani zalla ba babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bai iya gane komi malam, balle wani da tsaga ga fuska ta nan. Haba malam, ina zai yi? Inda Qur'ani na isa, da yanda ruwan sama Allah ya sako su ba wani manzo tare da su kuma suka isa, ko wallahi da haka za a yi ma Alqur'ani. Amma shi da yake bai yiwuwa sai da manzo. Ta bakin malamin rubuce ce ai Qur'ani ba wawan littafi ba ne. Wallahi malam, sai an hada da manzo malam. Na'am. Malam ya ce wa min hadhihi al-kutub allati thabata fil kitab was sunna al-Qur'an. Daga cikin dai wannan littafan wanda suka tabbata a cikin Qur'ani da hadisi akwai mi? Al-Qur'ani, wat Taurat da at-Taura, wal Injil da Injila, waz Zabur, wa suhuf Ibrahim wa Musa. Duk akwai su, daga cikin su akwai ko wa azamuha at-Taurat wal Injil wal Qur'an. Bayan suka fi girma a cikin littafan da Allah ya saukar, at-Taura da Injila da Al-Qur'ani. Wa azamu thalatha, mafi girman wayannan uku, wa nasikhuha, wanda ya shafe su, kowa ya aje su yanzu tsakaninka da su. Nayi imani da at-Taura, na yi imani da Zabura, na yi imani da kawai iya abin da za ka yi kenan. Amma shafe kam an shafe su. Eh, wa afdal, da kaji an ce ga wani malamin Zabura, wallahi batacce ne, ya ɓaci. Sai dai ka zama malamin Qur'ani, amma ba malamin Zabura. Malamin Zabura batacce ne. Wa afdaluha ala al-itlaq, mafificin su a sake, huwa al-Qur'anul azim, shine mi? Al-Qur'ani mai girma. Walam yatakaffal Allah subhanahu bi hifz shay'in min hadhihi al-kutub ada al-Qur'an. Ba wani daga cikin littafan nan da Allah ya kallafa cewa a haddace su in banda Alqur'ani. Ka gani fa, wallahi malam, ka ji wani ikon Allah. Duk littafan suka gabata, a Taura, Injila, Zabura, ba wani littafi da Allah ya ce a haddace sai Alqur'ani. Wato maziyar shi kenan shi Alqur'ani. Bal istuhfiza alaiha al-ahya ahbaru war rabbaniyun. Kai shi Alqur'ani, hatta al-ahbar, malaman Yahudawa, war rabbaniyuna, Da malaman Allah subhanahu wa ta'ala sun yi ƙoƙarin su haddace shi, lakinnahum lam yuhafizu alaiha, amma sun kasa. Wallahi malam, arrabbaniyuna da mi hibr hibr na Yahudawa da arrabbaniyu daga cikin Kiristoci na Allah masu bautar Allah da kyau zunzurutu. Wa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, basu ma kiyaye shi ba gaskiya kiyaye shi. Fa hasala fiha taghyirun wa tabdilun, sai aka samu mi tabdil da mi da taghyir duk ciki. Wallahi malam, amma da yanda Allah saukar da shi suna nan lafiya lau, yanda Allah saukar da Taura tana nan lafiya lau, Injila suna nan lafiya lau, amma an shigo da taghyir saboda mi ba a iya haddace su ba. Malaman Allah ma a cikin su suke bin Allah, arrabbaniyun cikin su da al-ahbar duk sun kasa haddace, sun kasa kiyaye shi ma su kula da shi. Wannan ne yasa aka ci shigowa da taghyir tami da tabdil duk a ciki. Ko kuma mun gane, fada'at usuluha wa ghayyirat ahkamuha, sai asalin at-taura, asalin Injila, asalin wannan littafan sai ya salwanta, sai aka canza hukunci hukunci duk aka canza saboda su bari an shigo da. Wa awwalu hadhihi al-kutub tahrifan at-taurat, mafi farkon littafin da aka fara harrafawa a cikin su shine mi? Shine tahrifi da aka yi mami at-taura. Amma Qur'ani fa ga shi duk ya fita daga wannan. Yau Qur'ani ko da sabo ka so kasuwa, in dai karanta shi ake yi, aka cimma wani wuri wasali sama ne aka mai ƙasa, yanzu yanzu a gani wasali kadai, wallahi ko alif in babu yanzu yanzu a gani, saboda kula da Allah ta'ala sai aka yi ma Alqur'ani sabanin su wancan da suka sauka na Allah duk ai masu wannan. Wa ahlus sunnati wal jamaa, su kama ahlus sunna wal jamaa ya'taqiduna bi anna al iman bil kutubi as-sabiqa imanun mujmal, sun kudurci cewa lalle imani da littafai da suka gabata imani ne a dunkule, yakunu bil iqrar bihi bil qalbi wal lisan, zai kasancewa ta hanyar yin ikrari da shi da mi da zuciya da halshi, ka faɗa ka aje a zuciya. Amma al iman bil Qur'an fa innahu imanun mufassal, amma iman da Alqur'ani wannan dole ai imani shi filla filla, yakunu bil iqrar bihi bil qalbi wal lisan wattiba'i ma jaa fihi wa tahkimihi fi kulli kabiratin wa saghira. Haka ne shi Alqur'ani, shi kam imani filla filla ciki da waje zai kasance bil iqrar bihi, na farko ka fara tabbatar da shi bil qalbi a zuciya, wal lisan da halshi, wattiba ma jaa fihi da bin duk abin da zo a cikin Alqur'ani sabanin at-taura, wa tahkimihi da kai mai ƙara, ba a yanke hukunci sai da Alqur'ani, fi kulli kabiratin wa saghira, a kowane ƙaramin abu da babba. Qur'ani kenan. Wal Qur'anul azim huwa kalamu rabbil alamin. Jama'a, Qur'ani mai girma shi fa maganar rabbul alamin ne. Wa kitabuhul mubin, kuma littafin sani wanda yake bayyananne. Wa habluhul matin, igiyarsa ce mai ƙarfi. Anzalahu Allahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bin Abdullahi liyahtama bihi al-kutub. Anzalahu Allahu ala rasulihi, Allah dai subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi akan manzonsa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallama liyakhtama bihi al-kutub, don a cika littafai da shi, ya zama shine cikamakin littattafai. Kama khatama bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-anbiya wa rusul, kama yadda da Annabi Muhammadu aka cika mi annabci da manzanci, haka aka cika Da Alƙur'ani aka cika mi littattafai gaba ɗaya. Wannan ko liyakuna min manhajan lil umma, don ya kasance shine mi manhaji ne na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa mukhrijan lin nasi min adh-dhulumati ila an-nur, zama mai fitarwa don fitar da mutane daga zulumat, duhwai na shirka da bid'a, ila nur, zuwa ga tauhidi da sunna. Wa hadiyan lahum ila rishad, manzon Allah ya zama shine dole jama'a mai shiryar da mutane zuwa ga shirya. Ko duk duniya ba wani wanda ya isa ya shiryar da mutane zuwa ga shirya sai Annabi Muhammadu. Duk wanda ya sake shi da sunan ya kama Ƙur'ani, shi ma a dama da shi ya faɗi. Shi yasa duk wani ɗan tatsi ne annabi musulunci ba annabinsa ba ne, don ba su da alaƙa. In annabi musulunci ne gare ka, ina me ya gaya ma? Dole ka gaya mana ko? An taɓa a aiko maka ɗan aike bai ce ma komi ba? Ka taɓa gani? Abun mamaki, ko da saƙo aka ba ɗan aike ya kawo ma, dole akwai magana da zai ma. To kai ka taɓa ganin ɗan saƙo, in ka da Annabi Muhammad manzo ne, ɗan saƙo ne ko zuwa gare ka, me ya gaya ma? A Ƙur'ani saƙon da zo da shi shine Ƙur'ani, gashi ya kawo. Wa ya gaya ma shi ya kawo? Ko in ka ƙoƙari ya ce malaminsa ko, to shi ma muna buƙatar mu san malamin ka waye gaya mai. Wallahi haka za mu tafi ba mu yadda, ko sai mu yadda. Ƙila in an yi ta tafiya isnadi bai ɓace ba, sai an dangana da Annabi ko sallallahu alaihi wasallama, ce eh, manzon Allah ne ya ce muna wannan Qur'ani maganar Allah ce. Eh, sai kuma ka yadda. Eh, to ai ka aiki da hadisi kuma. Ban san inda zaka bi ka tsira babu, sai dai wala wala da durba durba da ɓadda kai. Ba wani ɗan tatsina da ya isa ya fidda kanshi a cikin wannan, wallahi, ko da tambaya ga mutane, balle ta mala'iku a kabari, balle ta gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Babu mafita. Mafita guda ce, ka saki shirme, ka kama Muhammadu Rasulullah, ka nemi maganganun shi kawai. Ba wata hanya ta yin aiki da Alƙur'ani ka aje Annabi gehe. Ƙur'ani bai yiwuwa ka gane shi. Wallah sahabbai ma duk su kaɗai a ba su da Alƙur'ani ba manzon, wallahi ba su iya gane shi. Mun gane ko? Ka ta tsinanci, ta tsinanci ne kawai, baya da alaka da addini. Ka san komi duniya yanzu ana updating nashi ne, amma kalli Marwa ka gani yanda ya zo, shi ne dai. Duk inda ka gani wani tsina, wallahi shi ne dai. Yanzu an updating nashi ne, yanda ba a so ka gane, amma shi ne, shi ne. Wasu suka da ya gano bai iya faɗa da duk musulmin Najeriya, sai ware ahlus sunna, bari a riƙa mai, sauran 'yan bid'a su riƙa mai, in an gama da su sai dawo kansu. Bai san cewa ita kuma sunna ita za ta kai har qurbi qiyamus sa'a ba, bai sani ba, bai da wannan labari. Ai duk duniya a taro a taron sunna, wallahi ba ta ruguzuwa, saboda ita wahayi ce daga Allah. Ya za ka yi da ita? Yau shekara 1400 da wani abu da wucewar manzon Allah, sunna dai na nan, kuma wallah ba radda za a zo ta zama babu. Maganar wai wannan wahami da shedanci cewa sai an ce kai ahlus sunna ne ka ce a'a, kai malam, ai sai mahaukaci ke irin wannan magana kawai, ba dai sunna ba. Ita kam sunna tana nan wallahi har qurbu qiyamus sa'a. Dole ritaya, dole duk ai mana ritaya. Ta Allah ji, duk su Abu Jahal sun kasa yi ma sunna ritaya. Malam, ko Tun daga Fir'auna, Fir'auna ma ya yi ma sunna Annabi Musa ritaya, shi da ya kama yanke mutanen da za su zo su yi sunna. Balle kai da baka iya komi ba, jahilai ke ganin ka iya wani abu. Ba inda ta tsinanci zai zama addinin Allah, babu, ko ta hanya, ko wata wace irin hanya. Abun bakin ciki, wani wanda shi ba a gaya mai addini ya iya ba, daga cikin mabiya ɗalibai na 'yan bid'a za su baka mugun haushi. Mutum ya lissaho malaman Najeriya wai har da masu suka ya sa ciki. Wannan daga cikin bakin jahilcin mutane. Da kaga mutum ya haka, to shikenan, wallahi tallahi bai da alaka da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Wai ana lissafa malamai, a lissafa masu suka, lissaho a Zakzaky, kawai shaidani wai duk ya shigo ciki. Ai ku haɗa kan ku, duk malamai ne, malaman mu, malaman ku. Ai ba malami sai malamin sunna wallahi. Duk tarkace ne. Duk wanda bai zama Ahlus sunna ba a ma lissafin malanta tare da shi. Wallahi malam, duk baragada ce, wanda bai gane ba bai gane ba. Ka ba inda tsinanci zai zama addini wallahi, sai dai wani addini da ba, amma ba addinin musulunci ba. Allah ya tada manzo ya aiko shi, ya sa bakar wahala, ai ta attempting na a kashe shi. Yanzu duk gaban za Allah zai yi wannan? Shi kuma Allah ya hana ya kasu saboda bai gama isar da sako ba. Malam, wai ka zo daga bayan baya ka ture shi, ka ce ka riƙe Qur'anin zalla, har kana ganin wani yabo ne, wai masu da'awar Qur'ani, za ka faɗa da masu da'awar Qur'ani zalla. Ba ku da alaka da Alƙur'ani ko alaka ta kusa ko ta nesa. Wal Qur'anu minkum bari'un bara'atun, ba wata alaka ta haɗa ku da Qur'ani ta duk inda aka biyo, wallahi babu. Bata ce kawai, wanda Allah bata ko ba da ka iya da shi, sai dai ka faɗi kawai. To gashi wannan aya kawai malam ta ishe ka kafa hujja. Ko kitabun anzalnahu ilaika, ka anta kai Muhammadu Rasulullah, ko ba haka ba ne? Litukhrijan nas, dubo, don kai ɗin nan ka fitar da mutane. Malam, la li yukhrijan nas, ba haka Allah ce ba. Anta dai tukhrijan nas min zulumat ila nur. Aya nawa ke sauka, sahabbai da na kauye da na birni da duk su fashe da kuka ba su gane ba, sai manzo Allah ya sa baki. Sai wani ya zo da zube ga haɓa ta wai shi ya gane, ba ayar da bai gane ba. Ai da kaji an ce an mutum tambaya addinin musulunci 100 ya zanna lokaci guda ba da ansa, ai kai ka san ƙarya ce kawai dai. Ya san mahaukata ne ƴan uwa ne gaba nai, bari ya yi wasa da hankalinsu a tafi. Ƙarya ne jama'a. Wa hadiyan lahum, manzon Allah ila mi? Ila rashad, ko shine mai shirin su zuwa gami shari'a. To ƴan Tatsine, ina inda shari'ar manzon Allah ta kai ku? Ku zo ku gaya mana ita. Amma sahabbai suka yarda da abin da zai faɗi, ko banda shi alqur'ani, tunda wala yantiqu anil hawa. Wai me yasa ne Allah, in dai tunda Allah na magana masu hankali, ko me yasa ya tare mu don kan mu ji ya faɗi wata magana ba mu ganta a Qur'ani ba, mu ɗauka ba daga Allah take ba? Ko shi zaɓaɓɓe ne, sai ce wala yantiqu anil hawa, idan zai yi annuduq ai ko to duk abin da ya furta wa furta son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da kuka ji ya faɗi, wallahi bai faɗin komai sai in wahayi aka yi masa, sallallahu alaihi wa sallam. Haka maganar Allah daban, maganar manzon Allah daban, amma duk wahayi ne. Kuma shi kaɗai ne mutum guda tilo zai zuwa da su ya zama jagoran kowa da kowa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wata hanya. Baka ɗan tsina bai da alaka da addinin musulunci, a kira su su bari. Wallahi al'azim. Malam ya ce wa qad bayyana Allah ta'ala fihi akhbar al-awwalin wal akhirin. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya bayyana labarin mutanen farko da na ƙarshe. Yanzu labarin Fir'auna Ba mu san shi ba sai ta yi Alƙur'ani da manzo ya zo ko ya mana bayani, ko hatta labarin Annabi Adam, tunda Ƙur'ani a cikin shi akwai labarin farkon halitta ko kuma duk mu Ƙur'ani ya ba mu labari. In ba haka ba, mi za mu ce? Wasiratal anbiya was salihin, da sira ta annabawa da salihan bayi. Wa khalaqa samawati wal aradin, da halittar sammai da ƙasai, sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su. Kuma wa fassala fihi al halal wal haram, a cikin Alqur'ani ai mana bayanin halal filla filla da haram filla filla, wanda bai natsu ya gani ba, bai natsu ya gani ba, amma akwai filla filla. Wa usulal adab, da kuma mi tushe na ladabi gaba ɗaya na adab, wal akhlaq, da ɗabi'u, wa ahkamal ibada, da hukunce hukuncen ibada, wal mu'amalat, da mu'amala. Jama'a, kun ji ilimin wajibi ko? Kuma duk Qur'ani na ɗauke da su. Ka koyi mu'amala da mutane don kasu cutu da kai, karka cutu da su, da hukunce hukuncen ibada da ɗabi'u, sannan da aƙida da tauhidi. Wannan huɗu su ne ilimin wajibi. Duk mai so Allah ya riƙa mai ya samu ilimi, ya fara da su. In ya iya su, sannan ya koma ya nemi ilimin da zai nema. Barin waɗannan baya, za mu yi taban kaura, sai mutum ya nemi a ɗora shi, kuma a ɗora shi bai ɗoru ba. Wallahi malam, kauce ma waɗannan ilimomin guda huɗu, mu rasa ilimin wajibi, to mun gama yawo, ba inda za mu. Wa jaza'al mu'minina wal kafir, kai hada sakamakon da za a yi mu'minai a lahira da sakamakon da za a yi wa kafirai a lahira. Wa wasafa Allah ta'ala fihi aljannata daral mu'minin. A cikin Alqur'ani Allah ya siffanta mana cewa aljanna ita ce gida na mu'minai. Kowa na da gida ne, da mu'mini da kafiri. Wan nara daral kafiri, kuma a cikin bayyana mana cewa wuta gidan kafirai ne. Waja'alahu shaqa lima fi sudur wa tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala: wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Kaji ayar da su musu suka suke kafa hujja da ita. Ai wai wa nazzalna alayka alkitaba, mun saukar maka da littafi, tibyanan likulli shay'in, wanda yake bayani filla filla akan komai, wa hudan. Sai suka ce to gashi Alqur'ani Allah ya ce komai na ciki. To komai na ciki, kai komai na ciki ko kai ma ka san ka faɗi wannan magana ba, baka san iyaka abin da ba kai baka gani a ciki ba. In komai na ciki, wa ya san komai na ciki? Manzon Allah. Sai aka ce ka riƙe shi, sai ya gaya ma abin da ke cikin ka komai da komai. Amma kai ma ka san wallahi ba komai a ciki ba da zaka iya gani kai. Daga cikin wannan shubha ce suke kafa hujja da wannan aya. Da ka mai tambaya, duk yadda zai iya fita sai yayi, duk yadda zai rude ya rude, ya kawo sai ya kawo. Kamar yadda ya kawo raka'o'in, adadin raka'o'in sallah, ko biyu da safe, ko huɗu da azhar da la'asar, uku da magariba. Da farkon tashi ansar da yake bayarwa, ai gashi Allah subhanahu, duk da Qur'ani ne, don can zai ba da ansa, shi ba inda zai yi ko sai ɗebo aya da ke magana akan mala'iku, ce uli ajnihatin, sai ce mi masana, kaga sallar raka'a biyu kenan ta asuba, wa thulatha, raka'a uku kenan ta magariba, ai tsallake, wa ruba, azhar da la'asar da isha. Wai shikenan ya ba da ansa.
Duk duniya ka taɓa ganin mahaukaci irin wannan kai? Mala'iku ne fa Allah ke ba mu labari, akwai masu fike biyu da uku da huɗu, ko har fifike 600 akwai mala'ikun da adda. Eh, amma ce su ne kawai. To kaga daga nan ya kamata duk duniya kowa ya jaye ya bashi. Eh, to raka'a 17 da ake yi, eh, ko a sallar yini, ko ina take alqur'ani? Shikenan sai ya shiga qur'ani, duk abin da ya ga dama sai ya ji, don duk wannan jawo duk abin da ya ga dama ne. Da suka isai ya kai 17 sai ya tsaya nan. Kai, wannan wasu sukan nan ya kan dabba kenan malam. Ka taɓa ganin dabba irin wannan mutum ba, wallahi al'azim. Kana neman ka ga dabba a jaga kujera, wallahi ka zo ka duba masu suka ka gani. Ya buɗe baki ka ji magana shi. Dabba malam aje bisa kujera, ba abin da yake yaƙi da shi banda addinin Allah, sai ya rusa shi kaf, ya ɗauka zai iya. Yanzu yaƙi ya ci shi. Ko duk wani wanda ya fito da sunan bid'a ya ƙi sunna, yayi ne za a yi, wallahi ya gama da shi. Wani ma zai fito nan gaba, eh, kuma wallahi ya yi yayi ne ya wuce, amma sunna daram da ƙyar ita kuma, saboda ita wahayi ce daga Allah. Duk wani abu da ba ita ba kuma yame yame ne kawai, daga mafalki sai rumuz sai makashifat kawai, makashifat ga sunan kawai, shikenan sai a tarwatsa maka tunani da lawaye-lawaye. Malam, mu a je a ja mu a kai mu ga manzon Allah, a ce qala rasulullah kawai, sai hankalinmu ya kwanta. Wallahi malam, ka samu natsuwa, hankalinka ya kwanta, kullum kana jira a dangana ka da manzon Allah. Wallahi wani ɗan ƙaramin bidiyo clip na gani malam, ya ɗan burge ni. Yaro ne kawai, irin yaran na Maiduguri, daga nan shi gashi nan wahalce. Malam, an tambaye shi abinda ake ce ma imani. Shi mai magana yana cewa duk wanda baya sallah baya da imani. Sai yaron yake gaddama, ya ce a'a, kai dai karkace wai wanda bai sallah ba shi da imani. Sai ce a annabi ne fa ya faɗa. Ya fara gaddama haikan fa, sai aka ce mai annabi ne ya faɗa. Sai ce a annabi ya faɗa? Ya ce eh. Ce to magana ta ƙare. Wallahi malam, in imanin ka bai kai haka ba, an gama da kai. Kullun da an dangana da Muhammad, almuhim a je a ga magana ta dangana da manzon Allah, shikenan. Me yasa sai na baka zama siddiq? Eh, shi ba ruwa nai da neman dalili ma. Umar ne ke neman hujja, amma sai na Abubakar babu ruwa ne da hujja. A ce annabi ya faɗi kawai ta ishe shi. Wallahi malam, haka ya rayu. Ba wani abu da zai mai girma in an ce manzon Allah ya faɗi bai yarda ba. Saboda tsabar zaman shi siddiq. Sai na Abubakar ba sallamawa. Kadiba ko Hudaybiya, ko Hudaybiya shi kadai ya sallama. Wannan mummunan sulhu da aka yi na zalunci da aka yi manzon Allah da sahabbai, in ka duba tarihi da kyau za ka ga kamar shi kadai yayi sallamawa 100%. An zo an kawo takarda ga ta, to mun yarda ka koma, ba za ka shiga aikin hajji ba sai wata shekara, da sharuɗa, sulhu za a yi da mu da kai. To a yi, duk wanda ya bar Makka ya je Madina suna ya musulunta, za ka damar da shi, ba mu yarda ba. Na yarda a sa hannu. Duk sahabbai hankalinsu ya tashi kaf, amma sai na Abubakar yana nan daren daƙyam. Eh malam, sannan duk wanda ya taso daga can wurin ku Madina ya dawo cikin mu kuma ta zanna, za mu riƙe shi. Ce a sa hannu. Wallahi har Umar sai da ya ce wai ba wani, sai na Abubakar yana ce mai wai ba mu muke da gaskiya ba ne? Eh. Ba muna da ƙarfin muƙawama da su ba ne? Ce eh. To don me za mu da wannan kaskanci? Sai da baka ce ka manta cewa Rasulullahi ne? Wallahi malam, to wallahi ka yadda ka kai kanikancin zuciyarka kullun malam, da an dangana magana zuwa ga Muhammadu Rasulullah, ka sallama kawai, kar ka yi dar. Ba wata mafita, ba wani abu na alkhairi zaka iya samu ga Allah wallahi sai ka sallama wa Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda 'Yan Tatsine suka kasa yi, ba su da alaka da manzon Allah. Manzon Allah ba annabin su ba ne. Wallah, duk wani ɗan Tatsine, annabin musulunci ba annabin sa ba ne. In ba haka ba, ya ce annabin sa ne, to zo mu tambaye mu gani ta inda za annabin sa. Shirme ne kawai. Kuma wallahi ba su iya faɗa da sunna. Duk duniya a taron sunna ba iyawa, sai dai ku cika ku ku wargaje, wani ya ci hilin mutane, wani ya koma shi ma ya zagi annabi, wani haka, sai ku rushe kaf. Sunna na nan daram, ba abin da zai girgiza su. Kuma malam, baka san me ake ce ma wahayi daga Allah ba. Wallahi wanda riƙe shi baka iyawa da shi. Duk wanda ka karya shi, wallahi sakin wahayi yayi. Ma duk wani abu da ba sunna ba, wallahi buge-buge ne, ana iya rusa shi nan take, zai gama yayin shi ya wuce. Amma sunna daram daƙyam. Duk mai son zaman lafiya da Allah nan duniya da kabari da lahira gobe kiyama, ya kama sunnan Muhammadu Rasulullah. Ba ta kowa ba ce, kayan gidan annabi ne. Damƙa ka riƙe, ba tsira sai ka zama ahlus sunna. Wallah ba wata hanya, ita kaɗai ce, kar ka yi lalabe lalabe. Allah ta'ala ce wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina gaba ɗaya, ka ta shari'a ta rahama, bushara ga musulmi. Wa yajibu ala jami'il umma ittiba'uhu wa tahkimuhu, wajibi ne ga dukkanin al'umma, jama'a, su bi Qur'ani, su kai ma Qur'ani ƙara, wa ruju'u ila ahkamihi, da koma zuwa ga hukunce-hukuncen Alqur'ani, tun daga shugaban ƙasa har mai share titi. Wajibi ne duk wani musulmi da za a yi mai hukunci, abu da Qur'ani a yi mai wannan a matsayin wajibi, ba shawara ba su, wannan shine wajibi. Allah yana bi mu wannan bashi duk duniya kaf, duk wanda yayi laifi a buɗe Qur'ani a yi mai hukunci. Mun gane yayi yawwa. Ma'a ma sahha min as-sunnati anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tare da abin da ya inganta na sunnar annabi. لأن الله تعالى بعث رسوله إلى جميع الثقلين, don shi Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko dukkanin manzanninsa, ko ya aiko manzonsa Muhammadu Rasulullah zuwa ga dukkanin aljannu da mutane. Liyubayyana lahum ma unzila ilaihim min rabbihim. Jama'a, kun ji wannan magana? Dan ya bayyana masu abin da aka saukan masu daga mahaliccinsu. Ya bayyana fa aka ce. Kai masu suka ina bayanin ci? Malam, in dai ba dabba kake ba, ina bayanin? To, qala Allah ta'ala wa anzalna ilayka dhikra. Jama'a, ku ji wannan magana don Allah, mai hankali ya sa ido ya ga ina masu suka zai fita a wannan aya. Dubu, Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da alqur'ani. Kuma suka da dhikra a nan qur'ani ake nufi. Don me aka saukar? Litubayyana linnasi, don ka bayyana shi ga mutane, don ka yi bayanin shi ga mutane. Ina bayanin manzon Allah? Masu suka ko wani ɗan tatsi ne? Don Allah, ina bayanin na manzon Allah? Ko kana nufin yayi wa Allah karan tsaye ya ki bayanin da Allah ce ya muna bayani? Ba a cakuɗa bayaninsa da Alƙur'ani ba. Ai Ƙur'ani zallan maganar Allah ne, bayanin manzon Allah kuma hadisai da kace ba ruwanka da su. Shi ko Allah cewa don ya bayyana wa mutane Alƙur'ani, ya yi wa mutane bayanin Alƙur'ani. Jama'a, ina bayanin manzon Allah? Ko ku tambayi wasu suka, ina bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ma nuzila ilaihim, Qur'anin kenan. Wannan abin da aka sauka musu, bayyana musu shi, don in baka yi bayanin shi ba, wallahi ba su iya gane shi. Shi sa musu ka bai gane shi ba. Wala'allahum yatafakkaru, mai yiwa su yi tafakkuri su gane me inda aka sa gaba a cikin wannan addini. Jama'a, addini baya yiwuwa sai an haɗa biyu, littafi da manzo. Shi ma Allah ya san haka, yasa tun farko da manzo da littafi yake aikuwa.
In ka raba ɗaya ka ɗauki ɗaya, ba ka gane komi. Shi Allah ya san haka. Sai ka haɗa biyu sannan ka gane. Saboda ba wani ɗan da ke addinin Allah, addinin da ya ga dama yake. Addinin Allah shine Qur'ani da manzo, littafi kai da manzo, don shi manzon yayi bayanin littafin kamar yadda Allah ya ce. Kama mun gani aiko to Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ci. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da karatunmu na baya wanda ya gabata.
Na'am.
Wannan da wajen gaba da farko inda nake cewa dangane da mala'iku, wa minhum man yastaghfiruna lil mu'minina wa yusalluna alaihim. So nan wa yuhayyunahum.
Gaisuwa ce. Eh.
Wa yuhayyunahum, mala'iku suke wa mutane.
Eh, ƙwarai. Ai ba abin da mala'iku ba su yi hadda addu'a. Wannan wai sallunahum kaga addu'a ce. Eh. Da gaishe su. Ala mala'iku da kake gani, aikin su, aikin mala'iku yawa ne da shi. Eh. Da wahala ka ga wani aiki dangane da ɗan adam. Shi yasa ɗan adam ya san mala'iku da kyau, ya san waɗanda suke tare da shi. Idan wannan imanin naka ya tsaya a zuciya na yadda da abin da Allah ya gaya maka na mala'ikun da ke tare da kai, kuma ka riƙe da kyau, wallahi wallah za ka ji kunya saɓa wa Allah. Musamman wanda zai zo ya yi zina gaban su fa ya kwara al'aurar shi, kaga wannan yamanci banda Allah yana gani ne kuma duk yamanci ko. Yasa in ba imanin sifofin Allah muka yi ba, ba inda za mu. Mun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.